Ku miƙo ta masallacin bai.
3, 2, 1.
الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى بالجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna ainihin wato 8 ga watan al-Muharram, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 3 ga watan 7 shekara 2025, inda muke gabatar da karatu a wannan masallaci na Khalid bin Walid. A kwana biyu ba mu samu mun yi karatu ba saboda galibi ruwa yana zuwa lokacin karatu, wanda koyo ɗin ma za a ga da yamma daidai lokacin da ya kamata a yi karatu hadari ya taso. Su wasu da dama ma yau ɗin ba su ɗauka cewa karatun zai yi ba la'akari yadda hadari ya taso. To ƙa'idar da muke tafa da ita shine, idan aka ga hadari ya taso har zuwa lokacin da za a yi karatu ba a yi ruwa ba, to tasowan hadari ba zai hana mu yin karatu ba insha Allah subhanahu wa ta'ala. Amma idan ruwa ya zo kafin lokacin karatu sannan ya sada har zuwa lokacin karatu, wannan karatu mun ɗage shi, ba za a yi karatu ba sai dai wani satin idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu. Muna karanta littafin Tambihu Ulil Albab على 550 أو 55 قولا من عقائد أبي العباس واتو أحمد التجاني وأتباعه. Faɗakar da ma'abuta hankali akan aƙido guda 550 daga cikin aƙidojin Shehu Ahmad Tijjani da kuma waɗanda suke biye da wannan aƙida tashi da kuma fahimta tashi, wanda Shehun Malami Abi Abdurrahman Habib Ahmad Jibril Az-Zamfari ya rubuta. Wanda suke riƙe da littafi a hannunsu za su tafi shafi na 141. Wannan shi ne majalisi na 40 daidai. A malam ya ce alfasul salisu, fasali na uku, nuzulul wahayi, saukar da wahayi, yatba'u khawatir al-anbiya'i ala haddi za'amihi, yana biye da 39. Anya kuwa? Ɗauke 32 ne. Haka ne, darasi na 32. Kun fi da gaskiya. Wannan karan kan kun fi da gaskiya. Saukar da wahayi yana biyar khawatir, tunanin annabawa ne yadda suke faɗa, ala haddi za'amihi. Abin da ke bujuro wa ɗan adam na tunani a zuciyarsa nau'i uku ne. Akwai alkhatu, tunanin abu ya bujuro maka ko zaunawa bai ba sai ya tafi. Sannan akwai alhammu, tunanin abu ya auko maka, kana da ikon ka zartar da aiki kuma ka ƙi zartar da shi. Idan tunanin abu ya auko maka wanda shine alhammu, kana da ikon ka zartar da abu sai ka zartar in mai kyau ne, to wannan shine za a baka lada guda 10. Idan kuma mara kyau ne ya faɗo maka tunanin, kana da ikon ka yi sai baka yi ba, to wannan Allah subhanahu wata'ala zai baka lada ɗaya. Sana akwai al'azmu, shine mutum ya yanke kawai sai yayi abu. Abin da ka riga ka yanke sai ka yi, idan mai kyau ne ka yanke za ka yi, Allah bai baka niyyar yi ba ko baka yi ba, Allah sai ya baka lada. Idan ko abin da ka yanke sai ka yi mara kyau ne, to ko baka yi ba sai Allah subhanahu wata'ala ya baka zunubi. Banda waje ɗaya, bambancin garin Makka da sauran garuruwa a duniya, in an ce Makka kuma nan muna nufin harami, ba dukkan ƙasar Saudiya ba.
Allah ta'ala ya ce innal ladina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-akifu fihi wal bad. Sai ya ce wa man yurid fihi bi ilhadi, duk mutumin da yayi nufin ilhadi a Makka, ko ba kai ilhadin ba, Allah sai ya ce nuzuqhu min azabin alim, to sai mun dandana maka azaba mai daɗi. Don ka je Makka, in kai ne kai saba ma Allah, ko ba kai saban ba, Allah sai ya maka uku ba. Kaman yadda in ka je can kuma in kai sallah kowace da asuba da azhar da la'asar da magariba da isha'i, wanda kafin wani wanda bai je gurin bai sallar da ladan da zai kai gurin yana da wahala. Amma ka duba ka gani, tare da haka saboda lalacewar mutanenmu, wani ya hau jirgi ya je can, banda sata ba abin da ya kai shi. Wanda kun gani bana ababen da suka dinga faruwa, Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye. To shine sai malam ya ce wa man iftira'ati at-Tijani qawlu, daga cikin maganganun da ake tuhumar Shehu Tijjani cewa ya kirkira, yayi ma Allah ƙarya, yayi manzon Allah ƙarya, maganar sa wannan speaker ba za a iya rage ta ba. Ba daga nan ba, ina ganin daga nan ne, daga nan ne wannan kukan da take. To daga cikin maganganun da ya faɗa a yayi haka, ina ganin nuzulul wahyi yatba'u khawatir al-anbiya'i alaihim assalam, wato saukar wahayi yana biye da tunanin annabawa ne. Fa idza khatara bi balin nabi shay, idan tunanin wani abu ya auku a zuciyar annabi, au tahaddatha bihi fi nafsihi, ko kuma yayi zancen zuci, nazala al-wahyu bihi, sai wahayi ya sauka. Wa bihadha ta'lamu, da wannan ne zaka san cewa anna khawatirahum kullaha haqqun wa anna wasawisahum kullaha min Allah. Da khawatir din da wasawis din, ya ce dukkan su gaskiya ne. Wannan da kaga ba za ka ce waswasan da Annabi Adamu ya dinga yi mana ya ce itaciya ko kai ya ce, ka ce wannan shi ma gaskiya ne, daga wajen Allah ne. Tunda kaga Allah kai tsaye ya ce fa waswasa ilaihi shaytan, kaga shaytan ne ya sa masa wa ya sa masa ainihin wato wannan waswasan. Wannan ya sa kaga Allah madaukakin sarki ya sa Annabi Musa ya ce qala ara'aita idh awayna ila as-sakhrati fa inni nasitu al-huta wa ma ansanihu illa shaytanu an adhkura, shaytan ne ya mantar da ni sai na kasa tunawa. To shine malam sai yake cewa hada kadhibun muftira'un ala Allah, law kana al-amru kama dhakarahu Abul Abbas, da abin yadda yake haka yake kamar yadda ambata, lama anzalallahu qawluhu, da Allah bai saukar da faɗin sa ba, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu, ya kai annabi, dan me zaka hana wa kanka abin da Allah ya halatta maka? Da ka taharimin da Allah ya a nan annabi a nan gurin taharimun ne lugawi, ba taharimi ba ne istilahi. Inda daga cikin ma'anan haram a lugar Larabci shine akwai alman uku, kamar yadda Allah ya ce wa haramna alaihi almaradi'a min qablu, mun haramta wani ya sha yadda Annabi Musa kafin wato wannan ‘yar uwar tashi ta. Da haka dole sai an yi la'akari da kalman haram a Ƙur'ani, kasancewarsa ta luga da kuma ma'anar da take bayarwa wacce malaman shari'a suke nufi lokacin da suke ainihin wato magana. Shi yasa wani lokaci kana iya ganin kalman haram a Ƙur'ani, amma ma'anar da take bayarwa abin da yake da daraja shine haram ɗin. Yanzu kaman ash-shahrul harami haramu ko bi shahril harami wal hurumatu qisas. Kaga nan gurin ba za ka ce ash-shahrul haramu ba, wata na haram, bi me bi shahril harami da kuma wata nawa na haram, ba za a faɗi wannan ba. Don haka nan gurin kamar yadda can ya faɗa cewa inna iddatash shuhur inda Allah na ashara shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard, sai ya ce minha arba'atun min hurum, akwai watanni guda huɗu waɗannan masu alfarma ne. Da haka sai ya zamanto dukkan abin da ake jingira wa masallacin Makka da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kowanne Masjidul Haram ake ce masa. Da haka shine ayar da muka kawo ɗazu, innal ladina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram. Kaga ba za ka ce da masallaci na haram ba, sai dai da masallaci mai alfarma. So ya danganci siyaƙin da mutum zai ga aya da dalilin da yasa aka yi ainihin wato magana.
Amma yanzu irin su ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, Allah ya haramta riba ya halatta ciniki. Ka san nan halal da ma'anan halatta kishiyar abu, wanda tare da cewa ma'anarta ta luga tana da alaka da ma'anarta tawa ta ainihin wato istilahi. Inna kullu ta'ami kana hillan li bani isra'ila illa ma harrama isra'ilu ala nafsi, kaga abin da ya hana wa kansa ne a kankin kansa ya ce ba zai ba. Amma yanzu hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, kaga wannan haram ne na shari'a cewa kada ainihin wato ayi da makamantan irin wa'annan. To nan gurin abin da ake nufi da lima tuharrimu, ba wai Allah ya halatta abu ba shi kuma annabi ya kalli abin ya ce wannan abin haram ne, ba shi ake magana ba. A'a, shi annabi lima tuharrimu, dan mai zaka hana wa kanka ma ahallallahu laka, abin da Allah ya ce halal ne gare ka, ya kai zaka halatta wa kanka kace ba za ka yi amfani da shi ba. Tabtagi mardata azwajik, saboda kana neman yaddan matanka. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin ƙai ne. To da wannan zaka fahimci yadda alaka take tsakanin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma shi annabi, ta yadda wani lokaci zaka ga rigima ce ta cikin gida, amma saboda yadda Allah ya damu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah yakan shigo matsalar kai tsaye wani lokaci da kansa a cikin matsalar, a cikin abin da ya shafi rigimar. Al-faslul rabi'u, Qarun al-kafir sami'a Yunus alaihi salam yastaghisu fi batn al-hut ala haddi za'ami. Wai Qaruna da yake kafiri ya ji annabi Yunus alaihi salam yana neman agaji a cikin cikin kifi da fadarsa. Wa min akadibihi Ahmad at-Tijani, daga cikin wancan magana ya faɗa al-marji'us sabiq shine wannan littafin Al-Jami'u lidarul Ulum al-Fa'ida min Bihar al-Kutub al-Maktum a shafi na 663, mujalladi na biyu. To wannan magana sai ya ce wa min akadibihi Ahmad at-Tijani wa iftira'atihi qawluhu, magana sai ya ce wa qad ruya an ruwaito. Ka daga nan zaka gane cewa sigar akwai matsala. Sai dai su matsalar sa a gurin su ba sa tantance abin da ya inganta da abin da bai inganta ba, komai kwasowa suke. Anna Qaruna, shi Qaruna, sami'a Yunus alaihi salam, ya ji annabi Yunus alaihi salam yastaghithu fi batn al-huti, yana neman agaji a cikin cikin kifi. Don Allah yaushe aka yi zamani da annabi Yunus da Qaruna, ta yadda wai shi Qaruna har zai ji annabi Yunus yana neman agaji a cikin cikin kifi, abin da kwata-kwata ba zai yi ba. Sai ka ji mutanen nan na karantuwa. Yanzu ba ku ji wani malam Abba ba a can yana ba da labari a cikin Tafarihul Khatir fi Manaqib Tajil Awliya'i, wai shi Abdul Qadir Jilani yana zaune, wai sai mala'ika ya zo ya ɗauki ran ɗalibin shi. Wai yana zaune kawai sai matar ta zo ta ba da labari ta ce ai mala'ika ya zo ya ɗauki ran wani. Yana ɗagawa sama sai ga mala'ikan mutuwa na tafiya, mala'ikan ɗaukar rai sai ya bi shi, sai ya ce bar ran ɗalibina da ka ɗauka. Ya ce a'a, ai ba zai yi ba, Allah ne aiko shi. Ya ce kaman ya ba zai yi ba? Wai daga nan kawai sai aka kama kowa kici-kici da mala'ikan mutuwa da shehi, kuma shehi ya ɗauki mala'ikan mutuwa ya buga da ƙasa. Shikenan daga ranar, saboda ran nan ƙwaya ɗaya da ya ƙi bawa, duk rayukan da mala'ikan mutuwa ya ɗauko suka koma inda suka fito. Ka ji dan Allah sai ka ce a shafa labari shi. Eh ka wanda haka da annabi Yunus da Annabi Yunus da Qaruna ko zamani ba ai ba. Da cewa ma aka yi wata hadisa ta faru a zamanin Annabi Musa, to tana iya ɗaukar tawilin da za a ce eh to wataƙila abin ya faru. Yasa annabi Yunus yana cikin annabawan da Allah ya ambace su a Qur'ani adadin ba ma shi da yawa, dan kwata-kwata bai wuce guri huɗu a Qur'ani ba. Suratu Nisa'i da Allah ya ce inna auhana ilayka kama auhana ila Nuhi wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa Wa Yaquba wal asbati wa Isa wa Ayyuba, sai ce wa Yunusa. Wannan shine guri na farko. Sannan Allah ya ce wa Isma'ila wal Yasa wa Yunusa wa Lutan wa kullam faddalna 'ala alamin cikin suratul An'am. Sannan sai suratu Yunus din da Allah ya saukar ta falawla kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum adhabal khizy fil hayatid dunya wa matta'nahum ila hin. Sai kuma suratul Safat da Allah madaukakin sarki da ya ce wa inna Yunus laminal mursalin. Annabi Yunus yana cikin manzanni na Allah subhanahu wata'ala. Sai kuma wani lokaci Allah madaukakin sarki ya kira shi da zannuni. Kaman suratul Anbiya ya ce wa zannuni idh dhahaba mugadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Sai kuma wani lokaci a kira shi da ma'abutin kifi, faltaqamahu al-hutu wa huwa mulim. Da kuma inda Allah ya ce fasbir ala ma yaquluna ko fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil huti, kakka zama kaman ma'abucin kifi, iznada wa huwa makzu. To wannan shine sunayen da Allah ke kiran Annabi Yunus da shi a cikin Alqur'ani. Sannan zamani bai ma hada ba tsakanin Annabi Musa ko Qaruna da Annabi Yunus, zamani bai ma hada su ba. Fi batn lahuti, a cikin cikin kifi, hina ulqiya fiha, lokacin da aka jefa shi a ciki. Wanda kaga shi dai Allah abin da ya fara labari a cikin Alqur'ani, an jefa shi a cikin cikin kifi, kalas shikenan. Amma duk wani labari dama muna faɗa muna cewa hanyar sanin gaibi guda biyu ce, ko Allah ya faɗa ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa, shikenan. Duk wata hanya da ka sani ta sanin gaibu in dai ba wannan bace, to wannan hanyar ba ta da ainihin wato tabbas. Allah ta'ala ya kawo labarin Annabi Yunus gurare guda biyu. Can cikin suratu Yunus da ya faɗa kawai ya kawo cewa falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum adabal khizy fil hayatid dunya. Daga nan aka rufe chapter. Sai nan suratu Safati da Allah ya ce wa inna Yunusa, wallahi Annabi Yunus yana cikin manzanni na Allah. Idza abaqa ila al-fulk al-mashhur, lokacin da ya gudu ya shiga cikin jirgin ruwa wanda yake makare da lodin mutane. Abaka ya gudu, haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. An sa shi aiki na wa'azi da da'awa, ya je yayyaye ga mutane masu karɓa ba. Shi kuma sunnar Allah, idan aka tura annabi aka ce wa'azi, idan mutane suka ƙi yadda, in Allah ya ce wa annabi fita baggaran, to shikenan bala'i ya ci musu. Kuma ku duba ku gani, ɗan adam wani ɓangaren saboda rashin kirkinsa yakan turo mai wa'azi Allah da kansa, a yi wa'azi, a yi wa'azi, a yi, har Allah da kansa ya ce mai wa'azin kai ne na wa'azin. Waɗannan mutanen da kake gani ba wanda zai ƙara yadda. Ba haka kai da Annabi Nuhu ba shekara 950 har sai da Allah ya ce wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Duk wanda ka ga bai yadda cikin mutanen ka ba, ba wanda zai ƙara yadda, ƙyale su kawai. Wanda ka kai ma ka bar wa'azin, je ka sassaka jirgi kawai. Haka kuma aka yi fa. To shi yasa kullum muke faɗa ma ƴan uwanmu masu da'awa, a yi haƙuri a ci gaba dai. Akwai ƙalubale, akwai wahala, amma wallahi in Allah ya sa ka aiki, kaga ƴan duniya wane yayi kaza, ka ce kai ba za ka iya ba, bari ka ajiye aikin Allah ka tafi. A to kai sai ka ƙi mai nashi, shi ya ma naka tsoron ka yake ji. In kana da mutunci, ko babanka ne ya sa ka abu ka ƙi, ka iya zuwa ka mai tsaye ka ce kai ga abin da kake so kuma sai ma. Ballantana Allah subhanahu wata'ala da baka da wata alaka da shi da ya wuce alaƙar ka da shi, kai bawan shi ne, banda wannan ko wata alaƙa da kake da shi da Allah ne. In kaga ya raga ma, ya raga ma dan kai bawan shi ne kawai, amma banda wannan baka da wata alaƙa da shi. To shi yasa Allah ya ce idza abaka, lokacin da ya gudu, ilal fulkil mashhun, ya shiga jirgin ruwa wanda aka makare shi da lodi. Ana shiga cikin ruwa sai aka ga jirgi ya fara tangal tangal. Sai aka ce to duk yadda aka yi akwai wanda ya gudo daga mai gidan shi, shi yasa jirgin nan yake tangal tangal. To.
To shi kuma gashi ya gudo daga gurin mai gida gaba ɗaya wanda yake da mallakin kowa da komai, shine Allah subhanahu wata'ala. Shine idh abaka ila al-fulk al-mashhur fasahama. Sai aka ce to yanzu ya za a yi? Sai aka ce to yanzu yadda za a yi ƙura'a za a yi. Shine sai aka yi ƙura'a, sai ta faɗo kan Annabi Yunus ne, fa kana min al-mudhad. Wannan ya kama nan, wannan ya kama nan, sai aka ɗauke shi aka jefa ruwa. Faltaqama hulhutu, ana jefa shi ruwa kawai sai Allah ya turo kifi ƙato. Shi kifi hutu wata halitta ce a ruwa wadda in aka tsaya ana maka irin yadda Allah ya yi ta, tunda bincike ya tabbatar da halittun da ke ruwa sun fa na tudu yawa. Kamar yadda duniya aka ce kusan kaso 7 nata ruwa ne yake zagaye da ita. Ba haka ba ne? Haka ne. Tekuna da wasu gurare suke zagaye da duniya. Yasa Allah ke ta ba da misalin teku a Qur'ani. Allah sai ya ce falawla annahu kana minal musabbihi, ba dan Annabi Yunus yana cikin masu yin tasbihi ba, to lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun, da ya zauna cikin cikin wannan kifin har zuwa ranar da za a tashi alkiyama, da yana cikin cikin wannan kifin. Wani tasbihi ne yake? Shine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Sai Allah ya ce fa nabadnahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun fa amanu famatta'nahum ilahi. Kaga sai da muka aika shi zuwa ga mutum 100,000 ko sun wuce haka da suka yi imani, Allah sai ya ce sai muka jiyar da su daɗi zuwa wani lokaci. Da haka shine Allah ya faɗa cin cewa falawla kana qaryatun amana fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu, yayin da suka yi imani Allah sai ya ce kashafna anhum azabal khizy fil hayatid dunya wa matta'nahum ilahi, sai muka jiyar da su daɗi zuwa ainihin wato wani lokaci, inji Allah subhanahu wata'ala. To abin da ya faru kenan a nan ɗin ba. To da haka sai yake cewa ya ce wai a hina ulqiya fiha fa sa'ala al mala'ikata al muwakkalin bi, sai aka tambaye mala'iku wanda aka wakilta masa, man hada, waye wannan? Qalu, sai suka ce Yunus, Yunus ne. Fa talaba minhum an yatrukuhu, sai shi ya nema daga gare su cewa ku ƙyale shi hatta yas'ala sayyidina Yunus alaihi salam, har sai ya tambayi Annabi Yunus. Fatarakuhu, sai suka ƙyale shi. Fanada ya Yunus, sai ya kira Annabi Yunus sai ya ce mallazi balaga bika ila hadha hali, me ya kai ka zuwa ga wannan halin? Qala lahu alaihi salam, sai shi Annabi Yunus sai ya ce zunubi, zunubaina ne. Qala, sai ya ce lahu ga Annabi su irji ila rabbika fi awwali qadamin tajiduhu, ka koma a farkon gabaci. Tunda yana daga cikin ma'anan qadam wani lokaci shine abin da ya gabata, kamar da ya ce wa bashiril ladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Qala lahu Yunus, sai Annabi Yunus ya ce fama baluka anta lam tatub ila Allah, to kai me ya faru baka tuba zuwa ga Allah ba? Qala lahu, sai ya ce raja'atu ila Allah ala qadami sidqi, na koma zuwa ga Allah akan gabaci na gaskiya, lakin sai dai taubaci wukilat ila ibn khalati Musa falam yaqbalha, tuba na an wakilta ta zuwa ga dan uwana, dan ƴar uwata shine Annabi Musa. Wato in an fahimci kissar tana so ta nuna maka cewa a abin da ka sani a Qur'ani na kissar da aka bayar na Qaruna da Annabi Musa, to shi fa Qaruna ya fi tuba, kuma tsakanin Allah da Ƙaruna shi Allah ya san Ƙaruna ya tuba, amma a zahiri lokacin da ya bayyana tubarsa ga Annabi Musa, shi Annabi Musa shi ya ƙi karɓar tuba. Allah ya sa an gane karatun. Eh? An fahimta? To da wannan ne sai kaga wani yana ci maka baka gane ba ne. Ai a zahiri ne kake ganin Fir'auna ba musulmi ba ne, duk da abin da kaga Qur'ani ya faɗa akan shi da irin matakin da Allah ya ɗauka man, sai a ce maka a'a, ai a zahiri kai kake ganin Fir'auna ba musulmi ba ne, amma kuma a baɗini haka wannan karatun yake, Fir'auna ba musulmi ne. Eh, tauhidi ne wannan tauhidin, kai baka gano shi ba ne.
Shi yasa baka gane cewa Fir'auna ma ainihin wato musulmi ba ne. Saboda haka gashi Allah madaukakin sarki abin da ya faɗa a Qur'ani ƙarara, inna Qaruna kana min qaumi Musa. Qaruna yana cikin jama'ar Annabi Musa, amma me ya faru? Allah sai ya ce fa baga alaihi, sai zalunci akan su. Allah sai ya ce wa atinahu min al-kunuzi, mun bashi taskata dukiyar da ma inna mafatihahu, maƙullan kuɗin, latanu, Allah ya ce tana nauyi ga jama'awa ma'abuta ƙarfi. Idh qala lahu qaumuhu, lokacin da mutanansa suka ce masa la tafrah, kada kai alfahari, saboda inna Allah la yuhibbul farih. Duk wani mutum mai alfahari to bai san shi. Wabtagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah. Kaga fa baga alaihi, nan ba zalunci kawai ba, dan irin matakin da Allah ya ɗauka wa Ƙaruna mataki ne da yake nuna cewa zaluncin da ya kai shi ga fita addinin musulunci. Shi yasa da aka zo aka same shi, wabtagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah, wannan dukiyar da Allah ya baka ya amfani da ita ne gidan lahira, amma wala tansa nasibaka min ad-dunya, ba wanda ya hana ka kai amfani da ita a nan duniya ka amfana. Da yawan mutane neman kuɗi kawai suke, amma ba su fahimci a garadu na neman kuɗi ba. Kaga mutum ga kuɗi a hannun shi, amma kuɗin ya kasa kare masa mutunci. Ya kai ya kamata a ci ya hau motar da zai hawa, ya kasa hawa saboda yana tarawa. Ko ya kamata a ci ya ci abinci mai kyau, amma ya kasa ci saboda yana mai yana tarawa. Ya kamata a ci ya sa riga mai kyau, amma ya kasa saboda yana mai yana tarawa. A'a, ba haka ake ba. Wajen ci ko sha ko ɗinka, baina wa kana baina zalika, idan anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu, ka tsaya tsaka tsakiya, wa kana baina zalika mi da ko inda saboda bakar ruwa kansa ma mugunta suke wa kansa, ballanta da wani. Kuna tare da mutum ka ga kuɗi a gurin shi, amma wallahi abincin ma da za ku ci kai da shi ana tsalla tsalle, ya za a yi? Ina za a ci abincin, ya za a ci abincin, abin ya zama aiki sai a hankali. Da kuma inda Allah ya maganin kowa da ba wanda zai tafi lahira da kusisi, shikenan kawai. Yasa Allah ya ce wa atuhum min malillahi allazi atakum, ku ba su daga dukiyar Allah da ya baku. Ko aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku ciyar akan abin da khalifanci aka sa ku akan shi. Yawa, in baka yi ba za ka tafi wani haukan kuɗin, ko ya ciyar ko ya ɗauki kuɗin ya ci gaba da wasu harkokin gaban shi. Ba shi kenan ba? Eh, da shi sa mutane suka kasa fahimtar gane neman kuɗi. Kuɗi da ka ajiye su, da ka ɗauka ka ba wani ko kai wata buƙata, duk ya danganci biyan buƙatar su a lokacin, gwargwadon me za ka yi da su. Yawwa, yana da kyau mutane a gane haka. Kaga nasiha suka mi wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allah ilayka, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Yadda Allah zai baka kuɗi ba sharadi ya baka, sharadin kawai shine ka kyautata wa mutane, to kai ma iya ƙoƙarinka. Shi yasa aka wajen mu'amalar kuɗi aka ɗora maka akwai ibadar da take ta wajibi, dole sai ka yi. Ba ga zakka nan ba a Qur'ani? Allah ya haɗa sallah da zakka sama da su 50 a Qur'ani. Ai shi yasa sai na Abubakar ya ce la uqatilanna man farraqa baina salati waz zakka. Yace ya rantsi da Allah sai ya yaki duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka. Mutane nawa yanzu zaka ga an zo masallaci ana daidaita sahu, wani ma har yana sa diddigen shi na farko yana hada da naka, amma matsiyaci lokaci ya ba da haƙƙin Allah ta fuskar dukiyar mutane yaƙi. Shi yasa na ce muku waɗanda suke magana kullum, kaga mutum gashi da dama da zai ɗauki mutane aiki a unguwa bai ba, gashi da damar da zai ɗauki zai taimaki yaran mutane a society da aka bari marayu kar su lalace bai ba. Sai idan an samu matsala a unguwa an gayyato mutane an ce a zo taro, yara sun zama matsala a unguwa, sun zama ƴan iska, sai kaga shi ma ya bazo malin malin ya ta wai an zo taron ƴan iska da shi, alhali shi ma ɗan iskan gari ne fa. Eh, to irin waɗannan ƴan iskan a unguwa fa suna nan da yawa fa.
Ga dama suna da ita, ba su ma kowa amfani ba a society. In za su bar duniya, ba za ka iya ɗaga mai suka wa mutane a society ba. Ne? Akwai su ko babu? Akwai su. Kuma irin wannan matsalar galibi tana daga cikin abin da ta cutar da society mu. Wani lokaci za ga mutum ne a masallaci tare da shi kuke harkar da'awa, a shiga a fita a dawo, amma a gabanmu zai faɗi ya mutu, a gabanmu za mu ban matar shi ta wulaƙanta, a gabanmu za mu ba 'ya'yan shi su wulaƙanta. Da irin waɗannan dama suka yawa a can gidan da can gidan da can gidan, ba dole su taru su zama unguwa matsala ba? Eh, su yara sun zama matsala, sai ga kawai kowa ya ɗibo malam malam, wai za a yi taron yadda za a yi maganin ɗan iska a unguwa. Eh, kuma sai ka ga a'a, shi wannan da zai ɗibo malam malam bai taɓa taimaka ma kowa ba, yana daga cikin shi ma matsalar unguwa yana ciki. Kuma abin da yake ya faru kenan. Saboda sai ka ba ɗanka ilimi da karatu, ‘ya'yan maƙota kun ƙyale su ko uku, kuma waɗannan yaran da aka bar su da jahilci su suke zuwa su zama matsala ga waɗanda aka ba karatu. Me ya faru banda Allah ya fara kawo mana sauƙin abu? Ba waɗannan mutanen ba ne na daji aka rena su, aka bar su ba karatun boko ba karatun addini, sai su ƙyale ka sai ka je ka zama profesa, sai su zo su tara hanya. Wanda bai yi ko firamare ba ya tara hanya da dakta da profesa ya hana su bin titin. Ba haka aka yi ba? Eh, haka aka yi. Duk jirgin ƙasa suka koma suna biwa, shi ma jirgin ƙasan aka ja aka kada shi. Ko ba haka aka yi ba? Shi yasa wallahi ɗaya daga cikin hanyar magance matsalolin tsaro a ƙasa shine kamar yadda Janar Christopher Musa ya faɗa a majalisa, yana jami'in tsaro lamba ta ɗaya a ƙasa, ya ce su abin da suke iya magancewa da gindin bindiga a harkar tsaro bai wuce 30% ba. Ya ce kaso 70 na magance matsalar tsaro a ƙasa yana da alaƙa da kyakkyawan shugabanci ne a ƙasar. To shi yasa duk aje a dawo a yi gama zagaye-zagayen, in ana so a zauna lafiya a ƙasar nan ko a yi adalci, kalas shi kenan ƙasa ta zauna lafiya. Ko da abin da ake da shi a gari wanda mutane za su ji daɗi na rayuwa, to a yi ƙoƙari a je a samar da shi a ƙauyuka. Komai zaman ƙauye-ƙauye a san da mutane a gurin. In rigima ta taso, ka san ina za ka same su. Abin da Saudiya suka yi kenan. Za ka ga ƙauye ko gari ko gida biyar ne a garin, wallahi sai an kai ruwa da wuta da makaranta da waye da waye da fire service a garin. Kuma 'yan garin tunda 'yan ƙauye ne, tunda shi balaraban ba ƙauye, ƙauyencinsa daban yake, ya ma fi Fulata ne ƙauyenci, barin faɗa ma. Me yasa aka yi ta ba da misali da su? Qalatil a'rabu amanna, eh, al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hudud ma anzalallahu. Haka aka yi ta buga misali da su. Amma yanzu ka duba yadda ci gaban duniya take a ƙauyukan su, wasu saboda suna harkar noma ya danganci ire su, wasu saboda suna harkar kiwo. In suka ce ba za su yi karatu da safe ba, ba su da lokaci, gona za su tafi. Sai gwamnati ta sa lokacin karatun da ya dace da su da lokacin da suke so bayan azahar. Kai in suka ce gaba ɗaya ba su da lokacin karatu da rana sai da daddare, wallahi haka malaman da ke karantarwa gwamnati za ta tsara lokacin karantarwa a bashi da daddare dan shine lokacinsu, saboda ana ganin cewa bai kamata a bar 'yan ƙasa da jahilci ba. A to nan da kuɗin kama ya ka ƙare. Ku je ku duba yanzu tsarin jami'o'i yanzu da manyan makarantu yanzu, makarantun da da kyauta ake yin su, a kwanan nan yadda aka zo aka zabga musu kuɗaɗe, komai ya tashi. Ba haka aka yi ba? Eh, a wancan baya shekara nawa muka yi mana magana? Eh, shi ma wani lokaci talakan Najeriya da kake gani, ka ƙyale shi, ka rabu da shi, ko in ka gan shi ana bugun shi, ka bar shi a ci gaba da bugun shi wallahi. To sanda wancan ya zo da ya tafi, da yake mutane suna son shi, ɗa'atu amiya suke mai. Duk abin da zaka gani na matsala ka ce mutane a gyara, in dai suna son mutum, ba abin da ya dame su daidai inda kake faɗa.
Yasa na ce soyayyar da Allah ya jarrabi mutane da shi da ita, kamar mace ce Allah ya jarrabe ta, ya jarrabi namiji da santa, ita kuma ba ta san shi. Ka ko ga zai wahala ko? To abin da ya faru kenan. Allah ya jarrabi 'yan Najeriya da shi, shi kuma ba ta 'yan Najeriya yake yi ba. Shi yasa yanzu yana nan yana cewa ya gane cewa da za a ba shi daman ya sake zaɓe na uku, a zaɓe shi karo na uku, to ya gano kurakuran da yi zai gyara. Kai ka ji mutumin da ya shekara 8 bai yi komai ba ko bai yi abin da ya kamata ba, wai sai da ya sauka ne sannan ya ce wai ya gano da za a ba shi dama da ya gyara wa'ancan kurakuran da ya sanda ya zo aka samu dama. Ba an rarrafe bodoji ba akan harkar abinci. Sannan muke magana muna cewa rufe bodan nan ba daidai ba ne, mutane ba zagin mu suke yi ba. To da aka rufe bodan, waye ya shiga wahala? Ba ɗan ƙasa ba ne ya shiga wahala? Kuma ku faɗa mana, a shekara 8 ɗin me aka yi intaji, wace natija aka samu bayan an rufe bodan? Sai sa muka ce to sai an yi abu uku. In an rufe boda don kada a shigo da abinci, to a rufe boda kada ɗan kowa ya sake fita wajen ƙasar nan karatu. Sannan a rufe boda kada wani ya sake fita waje neman lafiya. Idan an rufe boda saboda ilimi, an rufe boda saboda lafiya, kamar yadda aka rufe boda saboda abinci, to wallahi da harkar ilimin da harkar lafiya na ƙasar za su gyaru. Ko ba haka ba ne? Amma in aka ce abinci kawai za a rufe ma boda, waɗannan su a buɗe musu boda, ba shi yanzu aka samu tazara tsakanin ɗan mai shi da mara shi ba a wajen karatu? Ko babu, ko ba bambanci? Ba bambanci. To kaga Allah madaukakin sarki ya samu dace. To dan haka kun ga Allah sai ya ce wa atainahu min al-kunuz ma inna ma azwa, suka ce la tafra, kada kai alfahari, inna Allah la yuhibbul farih, saboda Allah madaukakin sarki bai san mutumin da yake alfahari. Har zuwa da aka mai wa'azi sai ce qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Wannan matsayin da kuka na samu ilimi na ne bani. Dama malamai sun ce da ana da indi da li, duk wanda ya lizumce shi sai sun kai shi sun baro. Ana ni wannan anani ita ta hallaka Iblis, ita ce ta sa ya ga kanci cewa ana khairun min. Daka indi kuma ita ta kai Karuna tabaro, li alaysa li mulku Misra ita ta kai Fir'auna tabaro. Ana indi li, to wayannan abu guda uku duk wanda ya lizumce shi sai sun kai shi sun halaka. Da yanzu wani in ya karanta harkar tattalin arziki ya kuɗi, Allah ya mai nasibi a ciki, wallahi in ba sa'a ba manta Allahu ya basutur rizqa liman yasha wa yaqdir yake. Duk in ka zo kana bayani kawai sai ya ga cewa ta ina za ku yi kuɗi, mu da muka karanta harkar tattalin arziki, mu dama ai mun san hanyoyin da ya kamata a ba a arziki, ko kun ɗauka a banza muka yi arzikin nan. Eh, sai ya ga cewa kai duk wanda fa kaga bai yi kuɗi ba kawai bai ga dama ba ne, bai tashi ya bi irin matakin da suka bi ne, da kowa ya bi irin matakin da suka bi da fa kowa ya kuɗi fa. A ba haka ba ne. Eh, shi yasa ma ai bincike ya nuna galibin mutanen da suka fi yin arziki a duniya ba mutane ba ne haziƙai a matakin farko. Wani ma za ka ga sai ya fara karatu ya kasa a kore a makaranta, sai je canza wani abu, daga nan sai ya kuɗi, sai ya dawo yana ɗaukan masu karatu aiki. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Yawa. To shine Allah sai ya ce awalam ya alam, Qaruna bai sani ba, anna Allah qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashadd minhu quwwatan wa aktharu jam'a. Ai Allah ya halaka wanda suka fi shi. Wala yusalu an dhunubihim almujrim. To shine kaga sai ya ce fa kharaja ala qaumihi fi zinati, ya fito cikin jama'ar sa cikin kwalliya. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, wanda kullun rayuwar duniya suka tasa gaba. Kaga mota ta wuce, mutum ya cidiya ya ce sun rako mutane zuwa duniya, wai sun yi zuwan zuwa, wai a gudu da gudu suka zo, da gudu za su koma. Wallahi duk abin da ka rasa a duniya, in dai baka rasa imani ba, baka yi hasara ba. Kuma wallahi duk abin da ka samu ka zama, in dai ka rasa imani, Billahi allazi la ilaha illa huwa, kai hasarar da ba za a samu lokacin da zaka dawo ka gyara ba. Yasa ga mutanen Fir'auna da aka yi muƙabala aka gama, su da suka fahimci imani shine ƙololuwar ƙarshe a lokacin da Allah ya ce fa'ulqiyas saharatu me kaga suna faɗo qalu amanna bi rabbi Musa wa Harun, mun imani da ubangijin Annabi Musa da Harun. Qala sai ce amantum lahu qabla an adana lakum, a to kwa imani da shi kafin in ba ku izini? Sai ya ce to na gano innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, shine babban da ya koya muku sihiri. Ashe dama haɗin baki ne. Yace sai na yanke muku hannu na dama, in yanke ƙafa, sannan wala ta'lamunna, za ku sani ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Da ni da Allahn Annabi Musa da Harun da kuka ce kun yi imani da shi, waye ya fi tsananin azaba? To lokacin ne suka ce masa qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati, muna rantsewa da Allah ba za mu fifita ka ba akan Allah wanda ya kage halittar mu daga babu. Da haka faqad ma anta qadi, ka hukunta da abin da kaga zaka hukunci akan mu, inna ma taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya, ayyau kana hukunci akan mu a rayuwar duniya ne. Ka duba ka fa kafiri irin Fir'auna, mutum yayi imani nan take imanin ya mata tasirin da yana ganin zai iya faɗa mai maganar da ta dace, ko mai zai faru ya daɗe bai faru ba. Da haka suka ce masa inna amanna bi rabbina, kai barka je fa mun imani da Allah, li yaghfira lana khatayana, dan ya gafarta mana manya manyan laifuffukan da muka wa ma akaratana alaihi min asir, wallahu khairun wa abqa. Sannan suka kalle shi suka ce masa innahu man ya'ti rabbahu mujriman, duk wanda ya zo wa Allah yana mujrimi irin ka, fa inna lahu jahannama la yamutu fiha. Amma wa man ya'tihi mu'minan qad amila as-salihati, wanda ya zo ma Allah yayi imani yayi aiki mai kyau, fa ulaika lahumud darajatul ula. To kaga imani ne ke haifar da wannan. To amma wani Allah zai mai arzikin musulunci da imani, saboda kai wani abu ya kubuce mai na duniya, ganin yake fa kaman Allah ya wulaƙanta shi, haka yake gani. Allah ma wani ya bashi lafiya bai kwantar da shi ba, lafiyar salau, amma wani abu ya rasa na rayuwar duniya sai ga kaman kai ko mutane fa yayi a ciki. Yanzu kuna ganin Alhaji Aminu Danta ta kwanan nan ya rasu, me yake faɗa? Duk abin da Allah ke wa ɗan adam na arziki ya mai, amma bai bar duniya ba sai da ya kai yana faɗa ba abin da yake guri sai dai ya cika da imani kawai. An kai matakin da duk wani abu da ka sani a duniya bai mai daɗi. To sai kuma me? Kai gurin kake ka samu, ga wani ya samu, ga abin da yake faɗa maka akan duniya. Ya kamata kai? Ba sai ka shafa ma idan ka ruwa ba? To in abinci ne zai ci ya ci, in wata ƙasa ce zai je ya je, duk abin da ka san ya kamata ɗan adam ya yi don ya ji daɗi ya yi, ya cika da imani da aiki mai kyau. Wannan kawai shine last abin da yake fata a wajen shi. Amma yanzu ka duba yadda mutane suke hasarar imaninsu saboda wani ɗan abu da za su samu na duniya. Ka duba haka ne. Da haka abin da ya faɗa kenan. Ka gani? To da aka samu mutane sun shiga wannan rudin. Qala alladhina yuriduna, wa'inda suke faɗa, wa'inda suke nufin rayuwar duniya, haka suke cewa ya laita lana mithla ma utiya Qaruna innahu lahu hadin azim. Kai, ina ma a ba mu irin rabon da aka ba Qaruna. Qaruna ya san babban rabo. A lokacin wa qala alladhina utul ilma, wanda Allah ya ba su ilimi malamai, idan duk kadiyar da za ta taso in mutane suka ruɗe, malamai na Allah bai kamata su ruɗe ba. Akwai matsalar da za a zage ka, amma ka yi haƙuri ko an tafi sai an dawo kan abin da aka zage ka. Kakka dinga biya wa ribibi. Yanzu matsalar Iran ɗin nan da aka zo aka fara yaƙi da Isra'ila, mun faɗi mawƙifinmu a wancan a baya saboda wata munasaba. Daga baya muka zo muka faɗi abin da yake shine waƙi. Goban kuma abu zai sake canza gwargwadon abin da ya faru shi za mu faɗa. Amma kuma sai ka koma ka karanta tarihin shi a jiya da yau. Yanzu ma muna cikin watan Almuharram ba? Yau nawa? 8 ga wata. Yanzu in ka cire ɗaiɗaikun mutane, Da masallacin nan cike yake lokacin da aka yi sallah, in aka gama sallah a tare ƙofar can da waccan da waccan, duk wanda zai fita daga masallaci, a ce a matsayinka na musulmi, na san babu wani musulmi da bai da labarin cewa al'imamu Husaini jikan Annabi Muhammad a watan Almuharram aka kashe shi ku, inda na san yanzu dai yan Shi'a sun fara yawo da baƙaƙen kaya, sun fara ku. To duk wani wanda yake sa baƙaƙen kaya a yanzu, to sai ya ɗan dinga kiyayewa, saboda wallahi in suka ganka za su ɗauka ɗan uwa ne. Ko baƙar hula kake sawa a 'yan kwanakin nan, to ka ɗan kiyaye ta, dan wallahi in sun ganka za su ɗauka ko ɗan uwa ne. Kai jami'an tsaro ma in an yi wani gumurzun, in suka ci karo da kai kana da baƙar hula ko baƙin wando, wallahi ɗaukar ka za su. So wannan nasiha ce wanda suke sa baƙin wando. Mala yawa, mala Ali, sai a hankali. Ka tuna Malam Yahuza marigayi? Eh, kun tuna ai kasuwa ya je Malam Yahuza wanda yake bin masallaci yana sai da memory da waye. Kasuwa ya je yana sai da memorin shi da waye da ƴan kwamfutar shi, da rigimar in shi a ta tashi a kasuwa. To a lokacin da rigimar ta tashi an yi sa'a ga bakin rediyo yana yawo, ga bakin wando a jikin shi ko bakin kaya ne, 'yan sanda suka kama shi aka ji. Wallahi sai da aka je aka karɓo shi, sai aka ce shi ma ɗan uwa ne wa'ancan. Sai aka ce wai wannan kwamfutar tashi da gani daga nan yake tura sako zuwa Iran, wai rahotanni yake ɗauka da ita, daga nan yake tura sako zuwa Iran. Haka aka yi. Kuma ɗan uwa ne Ahlus sunna bi yake masallatai masallatai, mutumin kirki, banda siyar da meururruka na malaman addini babu abin da yake, abin da fa yake yi kenan ba. To yanzu inda zaka ce masallacin nan yana ciki, ka ce a tare ƙofa daga nan a ɗiba, sai ka ce to kuma a fito da kuɗi, amma abin da muke so kawai yanzu duk wani musulmi da ke gurin nan kafin ya fita daga masallaci muna so ka faɗa mana sunayen wanda suka kama al'imamu Husaini hannu da hannu suka kashe. Ya za a yi? Bari mu fara daga nan adadin mutanen da ya yi nan kafin mu dawo nan. Nan dai na san akwai wanda za su iya faɗa, amma bari mu yi daga nan. Daga nan abin da ya nan ɗara shi. Dala waye zai iya faɗa mana sunayen mutanen da suka kama al'imamu Husaini hannu da hannu suka yanka suka kashe? To, me yasa mutane ba za su tambaye kansu ba ya aka yi kisan al'imamu Husaini ya shahara amma masu kisan ba su shahara ba? Waye ka tambaye kanka mana, kana musulmi? Ta ya aka yi duk duniya take da labarin a watan Almuharram an kashe al'imamu Husaini jikan annabi, amma ya aka yi ranar 10 ga watan Almuharram, ya aka yi masu kisan al'imamu Husaini wanda suka yi kisan hannu da hannu, ya aka yi sunayensu bai shahara a gurin mutane ba? Ya aka yi? Wannan shine tambayar da ya kamata a yi. To babban abin da nake so mutane su kai zuwa gare shi, na rantse muku da Allah, wanda ya san tarihin shi a ada, duk abin da muka faɗa muku yana faruwa tsakanin Isra'ila da Iran, kakkai mamaki, domin waɗanda a tarihinsu za su iya gayyatar ɗan manzon Allah su ce ya zo, kuma ai amfani da su a kashe shi, duk duniya ba wani mahaluki da ba za su iya yaudarar shi ba. Kuma ka je ka karanta tarihi, suwa suka gayyaci al-Imam Hussein yana zaune suka ci ya zo Iraki za su mai mubaya'a, kuma ya je aka yi amfani da shi da su aka kashe shi. Ka je ka bincika, ai ba mamaki ma watakila cikin 'yan kwanakin nan sai mun ballo karatun nan mu zo mai bayani. Dama duk munasaba yadda ba sa gajiya duk shekara su zagaya da baƙaƙen kaya, domin ma ba za mu gaji ba in shekara ta zagayo mu zagaya mu yi bayanin me ya faru. Eh, a'a, ba kanta ake ba, ba kanta ake ba. Abin da ya bayyana kenan, Muka yi hukunci kuma dama abin da muke jin tsoro su fara ya zaman to ba da gasken suke ba. Kuma yanzu Allah da aka fara yanzu ina makomar yaƙin take? Eh, lala yanzu da aka fara ina makomar yaƙin take? Naga an yi shiru. Eh, to mauqifin mu dangane da shi a kakka tsammani zai canza, wallahi ba zai canza ba har duniya ta tashi. Yadda ba sa son mu ba ma son su. Ita ce yadda ba za su yi mana fatan alheri ba, ba ma musu, amma ba zai sa mu ƙetare doka ta shari'a ba. In ba yaudarar kai da Ahlus sunna suke yi ba, ta yaya za a yi mutum biyu su musulunta a hannun Annabi Muhammad? Mutum na farko da ya fito waje Annabi zai fara da'awa duk duniya a waje, shi ya fara karɓar addinin musulunci shine sai na Abubakar. Galibin khulafa ko al'ashara al-mubashsharuna bil janna da suka musulunta fa a hannun sayyidina Abubakar suka musulunta fa. Duk shi ya kira su zuwa ga addini. Mutanen nan suka zauna da Annabi shekara 13, aka yi hijira tare da su, suka baro Makka suka taho Madina. Annabi ya rasu, ɗaya khalifanci shekara 2, ɗaya khalifanci shekara wajen 10, suka samu alfarma rufe su a kabari. Ga Annabi, ga Abubakar a bayan shiga Umar. Amma in shi ba su yadda waɗannan mutanen mutanen kirki ba ne. Dan Allah, wani addini, wace sunna za ka yi wanda za ka fi Abubakar da Umar imani da nagartar da ɗan shi'a zai dawo kai yana kallon ka mutumin kirki? Eh, wani ya ce mama Umar ɗan luwaɗi, eh, maganganun banza. Na rantse maka da Allah, in dai wannan shi'a imamiyya isne a shari'a jafariya da ake a Najeriya, wacce aka ɗauko tallata daga Iran, billahi allazi la ilaha illa babu wani ɗan shi'an da wannan ba shi ba ne kallon da suke Abubakar da Umar. Da yaushe zan yaudare kaina wanda wannan shine kallon da yake wa Abubakar da Umar? Kai kana ganin yaushe zan yaudari ni wai a koran da yake gani na ne musulmin kirki ne? Shi yasa ai cikin abin da muka faɗa maka ce Isma'ila Haniya yana shugaban Hamas, amma ka gayyace ya je Iran, kuma a Iran aka kashe shi a daidai lokacin da ake faɗa tsakanin Falastinawan da Yahudawa, amma bai mutu a Gaza ba. Iran ta gayyace shi ya je can, amma Ismaila Haniya a Iran ya mutu, ba a Gaza ya mutu ba, kuma shine shugaban Hamas. So da yawan mutane suna ruɗuwa, suna yaudaruwa da wasu abubuwa na kuma natijar dama da ake so a kai zuwa gare ta, a tallata wa musulmi duk duniya babu wata ƙasa jaruma gwarzuwa da take iya gaba da gaba da Isra'ila sai wa? Sai Iran. Daga nan wannan sai ba da dama a ɗibi kafar wawaye sai siwa. Shine wani ya turo min magana da zafi, na ce to tunda Allah ya sa ka ci gaba, ka gano wata aƙida da wannan aƙida tana kallon Abubakar mutumin banza, Umar mutumin banza, amma kana ganin su ne mutanen kirki, ka je ka bi su, Allah ya ba da sa'a. Mu dai muna nan, yawwa, muna nan, shikenan. Da kuma za mu ci gaba da bayani. Yanzu akwai wani ɗan Misra ana ce masa Abdullahi Sharif, ɗin Ikhwan ne. Ya ji ya ɗauko hadisin laukanin imanu bis surayya, inda ce imani zai kai ƙololuwar tauraron surayya, da kuma hadisin da ya zo cikin Bukhari kitabut tafsir, da hadisin da ya zo cikin Sunan Tirmizi, hadisin ƙarƙashin wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. A nan Najeriya na ji wani ɗan shi'a ya ɗauko wannan hadisin ya yi bayani cewa wai dama tuntuna Annabi ya yi bayanin Iran a matsayin wai su ne mutanen da za su kare addini a duniya lokacin da addini ya lalace. Amma ba kuma kakkamanta wanda aka ce za su kare addini fa kuma suna ganin abokan Annabi da suke kwanta da shi a kabari mutanen banza ne fa. Amma kuma wai su ne za su kare wa? Su za su kare addini. To wannan ina nan da halka da zan yi, sai na saka muryarsa kowa ya ji, sannan sai in yi raddinta raddi na karatu da izinin Allah za mu. Kuma cikin 'yan kwanakin nan wannan matsalan Ashuran za mu zo za mu tattauna ta ta hanyoyin da muka saba yin program, za a buɗe waya za a kira. Akan wannan matsalar musulman duniya suka kasu gida uku. Eh? Ashura idan ta zo 10 ga wata akwai masu baƙin ciki. Ko? Sai mutum ya ce maka wai Dole bakin ciki, ai annabi ma lokacin da kaza kaza ya faru sai da ya kuka, amma dai annabi da ya kuka da ya ba da labarin abi ware ranar bata musamman a matsayin ranar bakin ciki ko? Da akwai wani ɗan adam a duniya da ya halatta a ware ranar bakin ciki akan mutuwarsa, na rantsi da Allah babu wanda ya cancanta a yi wannan kamar Annabi Muhammad. Inda wallahi bala'in alkiyama ne kadai ya fi ranar da annabi ya koma zuwa ga Allah. Yasa manzo Allah ya ce in kana musulmi ko musifa ta afka maka, to ka tuna ranar da na bar duniya na koma zuwa ga Allah. Tun daga ran da mamakka ta kawo ka hakka bar duniya, duk masifar da zaka ci karo da ita kana mutum, wallahi bata kai musifar ran da annabi ya koma zuwa ga Allah ba. Ko? To sai a fara daga can. Masu kuma yin wannan galibi su ne kuma suka ware ranar murna da haihuwa annabi. Tare da mutuwar annabi musifa ce ga al'ummar musulmi, amma ba su ware ranar bakin cikin mutuwa akan wa ba? Akan annabi. To da ya halatta a ware haka za mu fara tun daga kan ma'aiki za a fara. Da kuma ba nan ba zai zama sunna ne ga duk wanda aka kashe a musulunci sai mun mai. Yawa. Kafin a kashe al-Imam Husaini, sai na Umar aka fara kashewa a masallaci ɗakin Allah. Aka zo shi kaga Hamza ai sa iya cewa amma araka ne a filin yaƙi ne ko? Eh? Aka zo aka kashe Sayyidina Usman a gida. Ba abin da yasa muke cewa idan kisan al-Imam Husaini zalunci ne, to kisan Sayyidina Usman qiyasul aula. Dan shi wasu mutane suka gayyace shi suka ce je, suka munafunce shi, aka amfani da su aka kashe shi. Kuma Sayyidina Usman yana shugaban musulmin duk duniya. Har gida aka zo aka samu yana karatun Qur'ani da azumi a bakin shi aka yanka shi. Da wanda ya fita da wanda aka sama gida aka kashe. Waye mun babu aula a ce an zalunce shi? Duka zalunci ne, amma in za a yi qiyasul aula, to zaluncin da aka yi wa Sayyidina Usman min babu aula akan zaluncin da aka yi wa Sayyidina Husaini. Ko? Kaga daga nan Sayyidina Ali shi ma kashe shi aka, sai a ware ranar bakin cikin mutuwar Sayyidina Ali. To daga nan an gangaro har Malam Jafar da su Malam Albani duk sai an ware ranar bakin cikin mutuwarsu. Ko kuwa? Tunda ya kashe su aka yi ko? Da kuwa ma sai a ware mai ranar a'a. Idan musiba ta afko maka kana musulmi, abin da Allah ya saka shine istirja'i. Inna lillahi wa inna, to wannan musiba ce. To musulmi ko masu jinginuwa ga musulunci an kasu gida uku. Ranar bakin ciki da masu cika ciki. Yawwa. Wayannan duk hadisan da suka zo ana maganan cika ciki da ɗinke-ɗinke da duk ake yi da duk ba daidai ba ne. To da masu farin ciki a wannan munasabar a cikin watan Al-Muharram da masu baƙin ciki duka ba sa tare da karantawar manzon Allah. Suwaye yake tare da karantawar annabi? Wanda suke yin azumi 9 ga wata da 10 ga wata. Shi annabi. Don kana so ka zama musulmin kirki tare da manzon Allah, iya abin da annabi a waɗannan kwanakin sun riske shi yana duniya. Ba abin da wasu suka yi ba bayan annabi ya bar duniya, bai ma san abin ba, bai da alaka da abu. Wannan shine. Saboda haka wanda ya samu dama gobe 8 ga wata ku? Eh? Okay, gobe ku? 9 ga wata ne? Ba bakwai ba ne? Kun tabbatar? To shikenan, tunda an tabbatar yake da to bari mu karasa ko mun karasa. To wannan shine abin da kissa take nuna. To me dalilin da yasa na faɗa da wannan bayanin ƙarƙashin wa qala alladhina utul ilma, wanda Allah ya ba su ilimi sanda wannan rudin ya taso ba su rude ba, cewa suka yi wailakum kaito thawabullahi khairul liman amana wa amila salihan, amma wa ma yulqaha, ba wanda zai iya haɗuwa da wannan hakurin sai sakamakon sai yayi haƙuri. To haka matsala za ta taso, ka tsaya jahilai su ta zagi, ka rabu da su. Yanzu lokacin da muka taso a nan gurin da wasu gurare muna faɗa ma mutane cewa wannan rigimar da ta tabu yankin nan yaƙi ba zai magance ta ba, sai dai a zauna a tattauna, shi zai sa a samu mafita. Wani ma ɗan iska zauna gari banza bai san abin da ke tafiya ba, sai ya kalla sai ce wai yana ba da shawara wai ni ma jami'an tsaro ya kamata wai su bincike ni, saboda kawai mahaukaci ne, wawa ne, bai ma san wani hali ƙasar take tafiya a ciki ba.
Don kai baka san gudunmawar da muke ba ƙasar ba don ta zauna lafiya, su jami'an tsaron sun sani. To kuma su kake cewa wai su binciki wani? Eh? To haka fa muka zo. To yanzu ɗazun nan duk wanda yake bibiyar shafukanmu ya ga wasu manyan mutane daga yankin Birnin Gwari, su ina ne, su ina ne. Matsala ce aka so a samu su, ko da na zo kawai na samu sun zo sun cika min gida. Saboda akwai ɗaya a cikinsu ya faɗa min cewa lokacin da yake riƙe da muƙami na gwamnati, kusan duk in zai shiga yankin ya fito sai ya kashe kuɗi akan jami'an tsaron da ke mai rakiya sama da 300,000. Wani ya ce banda motar civil defense da yake shiga akwai mutum huɗu tare da shi, ga jami'an tsaro a gaba ga shi a baya, amma haka yake shiga hankalinsa ba a kwance ba. Duk muka zo muka yi aikin da mutane suka dawo suna bin hanyar nan ko ƙarfe nawa na dare ne ba su da damuwa. Da wai kuma al'ummar da ka tashi aka yi mata irin wannan aikin, kai ka sai da ranka a cikinta ne fa za a samu wani yana iya ɗura maka zagi, yana cewa yana ganin kai ma ɗan ta'adda ne, wai ya kamata a bincike ka. Ba cikin shawarwarin da muke bayarwa ba ne daga sanda aka fara jefa bom a Tudun Biri da muke ba da shawara, ba an sake jajjefa bama a wasu gurin ba, an ce an yi kurakurai. Daga sanda muka ba da shawara, mutum yana zaune, shi ba jami'in tsaro ba, babansa ba jami'in tsaro ba, bai da wa jami'in tsaro, bai da ƙani jami'in tsaro, sai kuma ya ce sai an yaƙi. In so kake yi, zuwa za ka yi ka shiga. Eh, nan fa Air Force Base ba muka jefa. Na ce lokacin da mamata ta kwanta rashin lafiyar nan, ga jami'an tsaro suna faɗa mana kafin mu fara wannan engagement ɗin, duk ranar duniya sai an kawo jami'in tsaro daga 10, 15, 20 wanda aka musu ambush a hanyar nan, daga wanda suka ji rauni sai wanda aka kashe. Amma daga lokacin da muka fara wannan engagement ɗin yanzu, in kaga an kawo jami'in tsaro, malaria yake fama da shi ko wani abu. Da mu da muka tashi muka ceci rayukan mutane, da wanda suke insisting sai an yaƙi, kullum hallaka rayukan mutane suke. Dan Allah, waye ya kawo ma al'umma solution? Amma haka mutane za su zo su ta zagin ka, su ci suna ba da sha. To in ka ce za ka biye ma zagin wa'annan wawayen, to ba abin da za a yi. To kuma wannan zagin ne da yawa malamai suke jin tsoro, suna kallon abu sun san ba daidai yake tafiya ba, amma jin cewa kar su fito a zage su, shikenan wai ba za su yi ba. Yanzu ba gashi kana ganin guguwa ta fara tasowa wai da sunan za a yi canjin jam'iyyu. Mutanen fa da suka cuce ku shekara 8 da ta wuce, shekara 10 sha wani abu, su ne fa a yanzu bukatunsu ba su biya ba. Eh, su ne suka sake canza wani uniform ɗin, suka sake canja wani jersey ɗin, suka ɓulla wani guri, za su ɓullo da wani sabon team ɗin da wata sabuwar jersey su dawo. To kuma mutane in ka faɗa musu, saboda yanzu kawai sun riga sun ruɗe, suna ganin kawai wanda yake kai. A shekarar da ta gabata, shekaran 2000 daga 11 zuwa 23, kafin a yi wannan 2015 ko? Kafin a zo a yi wannan zaɓen, shi ma Mai Malfa ba taron dangi aka yi ba, aka yi haɗaka aka kayar da shi. Da Allah, wanda suka yi haɗaka suka kayar da shi a lokacin da ƙasar take, da suka yi haɗaka suka kayar da shi suka karɓi gwamnati, gyara ƙasar suka yi su ma ko bala'i suka ƙara mata? Ku faɗi tsakaninku da Allah. To billahi allazi la ilaha illa huwa, wa'annan masu taron gangamin da za su gama taron gangamin su karɓi gwamnati, sai kun ga bala'in da za su sake jefa ƙasar ya fi kuma bala'in da ake ciki yanzu. Ba shi ba ne abin da ake fama da shi kenan? To amma yanzu saboda mutane sun ruɗe, in ka ce ma a tsaya a natsu a duba, da wani haka zai kunduma ma zagi. Saboda kai sun ɗauki na saman shine wa shine matsalar, ba su ɗauki 'yan ƙasar ba, su ne a matsayin me? Su ne a matsayin matsala. Da a yi taro a ƙwace mulki yana sa ƙasa ta canza, kowa ya zauna normal, an kau da matsalolin. Da suka yi wannan taron dangin a baya suka kawar da Mai Malfa, wani ya zo, ta da duk matsalolin ƙasar sun ƙare. Ko da shi wancan ya zo ya samu galan ɗin kalanzir, lita kalanzir ₦50 ake sai da lita kalanzir a gidan mai. Eh? A lita ba ₦50, kaga galan ɗaya kenan bai kai ₦500 ba. 250.
Amma waɗanda aka yi taron dangi aka karɓe mulki a hannun Jonathan, wanda aka ba jagoranci shi da ya zo ya samu galan ɗin kalanzir ₦250, shi ne fa bai bar gwamnati ba a shekara 8, sai da galan ɗin kalanzir ya koma 5,000 da wani abu. To kuma yanzu irin wannan taron, wannan ruɗin yanzu aka sake ɗibowa, an yayo can, an yayo can, za a haɗu. To in ka faɗa mutane gaskiya irin wannan yanayin, yanzu wani sai ya zo ya ta zagi. To duk yadda za ka yi zagi, ka yi zagi, wallahi za mu faɗa abin da yake shine na daidai. In ba a ji ba, a ji a jiki. Wannan ita ce maganan gaskiya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Dama mun haɗa sallah. Wa bihadal qadri kifa. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.